Shirin da 'yan siyasar gidan Alhaji Muhammadu Aminu Adamu Abba Boss kan ɗauki nauyin kawo muku shi sau ɗaya a kowanne wata ta cikin mujallar Matashiya, wanda muke sakawa a shafinmu na YouTube ko kuma tashar mu ta YouTube. Kafin mu tsunduma cikin shirin, bari babban baƙo ya sallama gare ku. Babban baƙo, ga masu kallon mu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
To, bayan sallama dai, kusan ina iya cewa gashi muna jajibirin zaɓe, kusan kwanaki kaɗan ko kwana ɗaya biyu ya rage a gudanar da babban zaɓe, musamman na shugaban ƙasa, sanatoci da 'yan majalisar tarayya. Shin wane shiri aka yi wajen gudanar da wancan zaɓe? Ganin cewar a yanzu dai tsundum kana cikin jam'iyyar nan ta APC.
Eh to, ai ka san ita APC daman tsarin ɗoɗar ce daga sama har ƙas. A Najeriya za mu yi Baba Buhari. Tabbas kowa ma ya sani shine a kan gaba. Ɗan majalisar, ai ɗan sanatan mu na Kano ta Tsakiya shine Sardaunan Kano, Malam Ibrahim Shekarau.
Tsohon gwamna kenan.
Tsohon gwamnan Kano. Kuma ɗan takararmu na majalisar tarayya shine Nasiru Ali Ahmed. So su za mu ba mutane, muke kiran mutane su fito ƙwansu da kwarkwatarsu su zazzaga musu ƙuri'a saboda su samu nasara, a koma a ci gaba da abin da ake yi na ayyukan alheri da zai shafi rayukan jama'a.
Na'am, to gashi yanzu misali lokaci ya kusan ƙure. Ba mamaki ko akwai waɗansu abubuwa da za ka haska wa mutane waɗanda idan suka gani za su iya zuwa domin maimaita waɗannan mutane, duk da kasancewar dai za a gudanar da zaɓen gwamna da kuma 'yan majalisar jiha kafin mu ƙara maimaita wannan shiri. Shin wane shiri aka yi wajen gudanar da wancan, ko kuma me za ka haska wa al'umma?
O, shi zaɓen na gaba kake zance bayan wannan?
Eh, a'a, ina maganar yanzu misali zaɓen da za a yi, ba mamaki ko akwai wani abu da za ka haska wa mutane, tunda ka yi magana akan cewar za a ɗora daga gwamnatin da ake ciki.
Eh.
Akwai wani abu da za ka haska wa al'umma waɗanda idan suka gani za su bi abin da ka bayyana misali?
A tabbas akwai mana. Ai ayyukan da aka yi ba a ɓoye suke ba.
Na'am.
Musamman a nan Najeriya, shi Baba Buhari ai a yanzu maganar da ake maka ana nan ana yin hanyar da ta taso daga Abuja har za ta zo har Kano. Ana sake yin ta.
Na'am, ta mota kenan.
Ana ƙara Ta mota, ana ƙara mata faɗi.
Na'am.
Za a fara mana aikin jirgin mu, duk an gama, ya ake cewa study, an gama nazarin al'amuran, saboda haka aiki ne kawai za a fara shi. Yadda aka faro daga Lagos, to mu ma za a fara mana daga Kano mu doshi Kaduna.
Na'am.
So kaga idan muka haɗu da Kaduna, za ka shiga jirgi daga Kano ka je Kaduna, daga Kaduna ka tafi Abuja. Jirgi mai kyau, mai tsafta, mai sauri.
Na'am.
Ba jirgin danƙaran da muke shiga yanzu ba. Saboda haka wannan abubuwa an riga an zartar da hukuncin yin su, an ware kuɗin da za a yi su, an yi nazarin su, so aiki ne za a fara yi.
Eh, an gama shirye-shirye. Na'am.
So Baba Buhari yana dawowa kan mulkin Najeriya, za a fara wannan aikin insha Allah.
Waɗansu da yawa suna cewa kamar baya sauri wajen gudanar da al'amuransa. Ayyukan da aka yi ma kusan a iya cewa in suna tunanin cewar wai gara jiya da yau.
A to wannan ka san shi watan shi ɗan adam wani irin dabba ne.
Na'am.
Ko me za ka yi masa, Allahn da ya yi ma bai iya mana ba. Yanzu in mutum kan mahaifiyarka za ka yanke ka ce gashi, sai ya ce maka ina ƙafafuwan. To tsananin rashin godiya ce irin tamu. Amma ai abubuwa sun canza, kuma watan marasa kyau sun ragu, masu kyau sun ƙaru.
Na'am.
Shi security ɗin nan da ake cewa babu security, tabbas ana kashe-kashe a waɗansu jihohi, amma ai an samu canji a da. Yanzu yaushe rabon da a jefa maka bom a Kano? Yaushe rabon da a jefa bom a wani gari? So wayannan ɓarayi ne, kuma gwamnati tana iyakacin ƙoƙarinta ta ga cewa ta shawo kan al'amura.
Na'am.
Kuma fa ni duk lokacin da zan yi magana ina kira ga jama'a. Waɗansu abubuwan da suke faruwa, gwamnati ba za ta iya komai ba sai da haɗin kanmu. Mu ne mutane, mu ne abin ya shafa. Saboda haka ta duk yadda za ka yi ka ba da wani labari game da abubuwan da suke gudana ta ƙarƙashin ƙasa yadda ba za a sani ba, ya kamata ka yi.
Na'am.
Saboda taimakon kanka kake, taimakon ƙasarka kake. Amma mutane suna fitowa daga gidansu, ana harbin su, ana ƙwace musu kayansu, ana kama su, ana tafiya da su, ana garkuwa da su. A gaskiya akwai matsala. To amma wanda bai san kamun ludayin ba ya zo ya ce zai yi, wanda bai damu da kai ba ya zo ya ce zai yi. Mutumin yanzu wanda yake cewa wai shi zai yana neman takarar ɗan takarar shugabancin ƙasar Najeriya. Jami'a fa yayi, amma ta masu hali ce. Ba ɗan talaka da yake cikinta.
Saboda haka wannan mutumin ne zaka ce ya damu da talaka? Ya damu da kansa dai, kuɗinsa yake tarawa kawai, shikenan. So yanzu ma in ya hau ya ce zai saida maka NNPC, zai yi waye, zai yi wane ne, za a yi Husainiya a ina ne da ina da ina. To Husainiya muke so a yi mana? So ka zaɓi Baba Buhari ɗoɗar, a yi maka ayyukan da aka saba maka. Yawwa, dukkan mutum kuma ajizi ne, in ma ka ce bai yi kaza ba, ba zai maka komai ba. Allah dai ma bai iya mana ba. In aka yi ruwa yanzu kana roƙon a yi maka ruwa, da an yi ruwa sai ka ci kai ruwan nan yayi yawa, Allah zai rusa min gida. In zafi ake haka ne, in sanyi ake haka ne. Saboda haka shi Buhari ai shi ma mutum ne.
Na'am.
So dan ka ce ma bai yi ba, tabbas ne dama na ka san za a faɗa, shi ma kuma ya sani, amma yana iyakacin ƙoƙarinsa.
Na'am. To yanzu misali, a kwanakin da suka rage wajen gudanar da wannan zaɓe, wane shiri aka yi wajen tunkarar zaɓe, duba ga cewar kuna da ɗimbin masoya ko magoya baya a waɗanda za su dafa muku ko kuma su bi ra'ayinku abin da kuka nuna musu?
Eh. Ai shirin shine mu za mu je zaɓe da zuciya ɗaya, za mu je zaɓe da niyyar alkhairi a zuwa ga jama'a.
Na'am.
Saboda haka muna kiran duk wani wanda yake son ci gaban Najeriya da ci gaban jihar Kano ya fito ya zaɓe mu. APC ita ce mai alamar tsintsiya.
Na'am.
Saboda haka ita ce jam'iyya ta Baba Buhari. Kuma Baba Buhari ko ka ce menene dai ba ɓarawo ba ne. Suna nan sun cika tumbinsu, sun yi gidaje a Abuja, a Kaduna, a ina ne, a Kano duk. Amma dai shi guda nawa gare shi? Saboda haka in za ka yi sace-sacen ka, sai ka je can kai ta yi, amma shi dai baya yi. Kuma in an yi ma ba zai zama ɗan sandan Najeriya ba, shugabanta ne. Saboda haka an ce a yi koyi da shugaba.
Na'am.
To shugabanmu shugaba ne mutumin kirki, shugaba ne wanda baya sata. Saboda haka in za ka yi koyi da shi, kai ma sai ka daina sata, sai ka yi abubuwan da ya kamata ka yi yadda ya kamata ka yi su ba tare da alhini ba a cikin zuciyarka.
Na'am. Yanzu misali, za a yi zaɓen shugaban ƙasa da sanatoci da kuma 'yan majalisar tarayya.
Na'am.
Akwai 'yan jam'iyyu misali da dama waɗanda ake ganin ba su taɓa yi ba, akwai waɗanda kuma suka yi aka ga abin da suka yi. Wane yunƙuri kuka yi ko kuma wane tanadi kuka yi wajen kawo sauyi a inda kuke ganin an gaza za ku iya kawo canji a guraben?
Ai abin da muka yi shine, ka gane, kaga kamar mu a nan Nasarawa, muna da ɗan majalisar mu na tarayya, yayi ya taɓa yi, ana suka, an ce bai yi ba, bai yi ba.
Na'am. Na'am.
To a wannan tsarin da muka taho, muna son mu tabbatar cewa in Allah ya sa aka zaɓe shi, da akwai ƙa'idoji da za mu gindaya masa, da akwai watan kamar jadawali da za mu shirya masa na abubuwa da muke so, wanda ma mun riga mun gaya masa cewa za a zauna a yau a sake tsari.
Na'am. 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 Za ku ƙara ɗora su a kan hanya. Na'am.
Yauwa, za mu zauna mu sake tsari da shi. Idan har yana so a zauna lafiya da shi, kaga zai bi abin da ake son ya yi. Idan kuma ya ƙi, ai gobe ma rana ce. Yauwa, wanda kuma ba ma sa ran daga dai tattaunawar da muka yi da shi ba alamar cewa zai burtse.
Na'am. Na'am.
Saboda haka muna kyautata masa zato a matsayinsa na musulmi.
Na'am.
Ita ce magana.
To yanzu ga masu misali, idan muka ɗauki gurbi ko kuma kujera ta majalisar sanata misali, musamman Kano ta tsakiya wadda a cikin ƙaramar hukumar da kake ciki take.
Eh.
Akwai wanda ya yi a baya ko kuma wanda yake kai a yanzu, za kuma a sake zaɓe. Sannan kuma wanda zai yake neman kujerar a yanzu a jam'iyyar APC tsohon gwamna ne a nan jihar Kano. Wane shiri aka yi don ganin an kawo ci gaba, misali ganin cewar wanda zai gushe ko kuma yake kai a yanzu bai aiwatar da wani abu da za a cewa abin a zo a gani ba?
Ah, wanda yake kai ai ba sai kai wani ɓoye-ɓoye ba, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Kuma a shekara ukunsa da ya yi, mu da 'yan Kano Central, fi sabilillahi me aka zo aka yi mana? Ya tafi dai yana ta wa mutane a ƙasashe daban-daban, wannan kuma na jin tsari ne na neman shugabancin ƙasarsa wanda bai yi nasara ba. Amma dai a inda mazaɓarsa ta Kano Central, ai fi sabilillahi babu abin da aka yi. Kuma in ya an yi mu ba mu gani ba. Wannan da aka kawo Sardaunan Kano da aka ce shi zai canza, Sardauna basarake ne, malami ne, kuma ya yi gwamnan nan har shekara 8. So an ga kamun ludayinsa. Muna kyautata masa zato cewa zai ɗora akan abin da ya yi lokacin yana gwamna.
Na'am.
Kuma Kano ya riƙe gaba ɗaya, ba ma Kano Central ba. Saboda haka muna kyautata zaton cewa zai samu nasara da rinjaye mai yawa. Saboda wannan duk da ya yi ɗan majalisar tarayya, amma ai JJC ne akan harkar.
To yanzu ga shi kuna cikin jam'iyyar APC, sannan kuma kuna dafawa tare da Nuna mata. Wane shiri kuka yi wajen ganin an kawo ci gaba misali?
Muna dafawa tare da wa?
A'a, ai misali abin da nake nufi, kuna dafawa, kuna mara musu baya, kuna nuna musu hanyar da aka bauɗe domin a gyara.
Eh. Eh.
A wane shiri kuka ƙara ko kuma wane ƙudure-ƙudure ko kuma tsari kuka kawo na ganin al'umma sun ci gaba ko kuma wanda zai taɓa na ƙasa, yadda idan mutum ya ji zai iya gamsuwa da mutanen da ka zayyana na zaɓa?
Ai waɗansu abubuwan sirri ne, saboda idan muka fito da su a yanzu waɗansu sai su ce za su kwaikwaya su ma su faɗa.
Na'am.
So da zarar mun ci zaɓen, ai za a ga canji insha Allahu.
Na'am. Wanda ya shafi malam talaka kai tsaye?
Ba dai yadda aka saba tafiya. Wanda ya shafi shi mutumin da yake ƙas me wa talaka.
Na'am.
So shi ne zai ba mu ƙuri'arsa. So idan ya ba mu ƙuri'arsa, ai ba ni gishiri ne in baka manda. Mu ma in ya ba mu ƙuri'ar aka zaɓe mu, ai ba za mu bar shi haka ba. Abubuwan da muka ga cewa za su shafi rayuwarsa, ni a kira da na yi, kaga yanzu kamar mu da muke nan Nasarawa, muna da matsala ta ruwa.
Na'am. Na'am.
Saboda kaga duk wani ɗan majalisa ko duk wani wanda ya shafi harkar Nasarawa, Kano Central ɗin ce, representative ɗin ne, duka muna da matsalar ruwa.
Na'am.
A lokacin da Ibrahim Shekarau ya gwamna, muna samu ana mana flashin na ruwa kwana 3, kwana 4, har kwana 5, har sati muke yi da ruwa.
Na'am.
Amma shi wannan sanata mai sauka yana hawa mulkin, gwamnan Kano da ya dawo, sai gashi an daina mana, ba mu san abin da ya samu ruwanmu ba. Aka ce za a kawo mana daga Jogana, abin da ya zama labari. Flasha ɗin da muke samu da muka daina samu. So shi Malam Ibrahim Shekarau ya san yadda ake mana samun flasha ɗin nan. So zai dawo mana da kayanmu insha Allah.
Na'am.
Kuma ina kira ga, na je na kai koke, ina son a buɗe mana Nasarawa ta Arewa.
Na'am. Eh.
Wace ce Nasarawa ta Arewa? Ita ce mu ne nan Gwagwarwa, Gawuna, Gama, Ƙaura, Goje. A ce an samu hanya wacce za ta taso daga Jaba ta haɗu da Dakata. Saboda yanzu maganar da nake maka, an yi gidajen mai a Rimin Keɓe.
Na'am.
Dole sai an zo an kurɗa ta tsakanin gidajen mutane, tankunan man suke wucewa su tafi. Abu ne wanda a gaskiya akwai hatsari. Musamman kuma mutum ya yi gidansa na ƙasa yana lallaɓawa, ka zo kana jiri da babban mota wacce ta ɗauko tan 30, tan 40. So kaga za ka iya rusa masa katanga, kuma a ce masa ya haƙuri, tsautsayi ne. Kuma in ta kuɓuce ko tankar ta kafe, kaga bala'in da ake samu in an samu wannan. So idan aka buɗa mana wannan hanyar, duk wani mai mai sai ya tafi can a da rubu da mutane su ɗan shakata, hankalin su ya kwanta. Ka shiga gidanka kana tare da ko babban mota za ta zo ta wuce, kaga ba abu ne mai alheri.
Na'am.
Saboda haka wannan kira ne wanda na yi, kuma har rubutawa zan yi in kai wa shi Excellency namu, shi ma sanatan in bashi, in dai har sun yi nasara.
Na'am. Na'am.
Saboda muna da buƙatar a yi mana haka.
Na'am.
Idan aka yi mana haka, to a fi sabilillahi za a buɗe mana tattalin arzikin ƙaramar hukumarmu, kuma za a buɗe tattalin arzikin Kano, kuma za a sauƙaƙa harka.
Na'am.
Yanzu za ka shiga Brigade ka fita Brigade ta hanya ɗaya ce.
Eh.
Yauwa, so in aka yi wannan kaga an buɗa, za ka iya zagaye kamar Ring Road za ta zama mana.
Na'am.
Insha Allah.
To yanzu ga shi bayan zaɓen gwamnoni da za a yi, bayan zaɓen shugaban ƙasa da za a yi, akwai zaɓen gwamnoni da 'yan majalisar jiha.
Eh, jiha, eh.
Shi kuma ya tsarin yake?
Ah, to ai daman ka san ita shi harkar gwamna, ai Ganduje baban Abba ne. Ka san haka zancen yake. Eh.
Ai wata waƙa sai ta zo da haka.
To ai baban Abba Ganduje ba? To ai ita ce maganar, ita ce sahihiyar magana. Da yardar Allah shine zai koma kan sai yayi takwas ɗin nan insha Allah.
Eh.
Kuma a majalisar jiha a Nasarawa, Ibrahim Lugard ne.
Na'am. Na'am.
Insha Allah. Shine a kai, shine zai koma, kuma muna kiran mutane su jefa masa ƙuri'a, za su ga canji a Lugard ɗin da suka sani insha Allah.
Na'am. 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 Wato an ɗan samu akasi a baya kenan? Za a samu.
Eh to ai ka san shi dukkan mutum, kamar yadda na faɗa maka, mutum ajizi ne. Saboda haka inda akwai waɗansu kurakurai da ya yi, yanzu ai an samu canji a tafiyar.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Mun kira kuma an zauna an gaggaya masa cewa ga abubuwa wanda mutane suke buƙata, kuma al'amura da aka yi a baya mutane ba su ji daɗi ba sosai, so ana son ka canza don a samu canji. Abin da ya sa muka zaɓi waƴannan waƴanda suka yi, waƴannan duk sabon shiga ne.
Na'am.
Kowa da yunwarsa a cikinsa. So in ka zaɓe shi sai ya yi dimimi tukunna ma zai kula ka. Yauwa.
To yanzu misali ga shi al'amura na siyasa. A kowane lokaci idan lokaci na siyasa ya zo, akwai waɗansu mutane da ake amfani da su a jam'iyyu daban-daban ko kuma a wurare daban-daban, wasu daga ciki ko a ce ɓata gari daga ciki kan amfani da su wajen tada yamutsi, ko kuma waɗansu a karan kansu ma ba saka su aka yi ba na da burin wannan. Ba mamaki akwai mutane da suke bibiyan mu Waɗanda suke da alaƙa da waɗannan, tunda ba lallai a ce wanda zai je iya tada hankali ya iya samun mu kai tsaye haka ba.
Tada hankali.
Wace shawara za ka iya bayarwa wajen ganin mutane sun dama da su, kamar yadda kake bayani akan cewar sai mutane sun shigo domin a cuɗi guna da manta?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. A su waɗannan gungu na matasa, yawancinsu matasa ne. Da akwai waɗanda suke ɗauka su, su ba su kayan maye don su ta'addanci ko su riƙe.
Wasu kuma a karan kansu masu.
Eh, waɗansu a karan kansu suke saboda babu aikin yi. Saboda haka ni kira da zan yi da waɗannan matasa shine, shi duk abin da girma da arziki bai baka ba, to tsiya ba za ta baka shi ba. Saboda haka makamai in ka ɗauka kana firgita bayan Allah ne. To kuma wannan firgita sun da kake, Allah ba zai ƙyale ka ba. Yawwa. So harka da makami wannan dimokuraɗiyya ce, kana da ra'ayinka, ina da ra'ayina. Idan baka yarda da ra'ayina ba, ka je kai naka. Ni ma in ban yarda da ra'ayinka ba, ka ƙyale ni in je in nawa. Ba zancen sai ka sare ni ko ka razana ni da wuƙa. Ni wannan a gaskiya ban goyi bayan wannan ba.
To akwai mutane waɗanda suke bibiyan mu. Wace shawara za ka ba su wajen ganin sun ba da gudunmawa, tunda ba lallai matasan da kake magana a kansu su kalle mu kai tsaye ba?
Su waɗannan yara ai 'ya'yan waɗansu ne, ƙannan waɗansu ne, okay, 'yan uwan waɗansu ne. Saboda haka waɗansun da suke ji, waɗanda su a kintsa suke, ba sa irin wannan abun. Haƙƙinsu ne su jawo hankalin yaran nan, su nuna musu cewa ga wannan abu da kuke yi ba alheri ba ne ga mu da kuma sauran jama'a. Saboda fizge-fizgen waya, sare-sare da wane ne duk ba zai ba fi shi ne wa demokarasi ba. Za ka ja doki ka kai shi ƙorama, amma fa ba za ka tilasta shi ya sha ruwan ba. Saboda haka in ma ka zo ka zare mun takobi, in na shiga zan jefa ƙuri'a ta, tsayawa za ka yi a kaina da takobin ka ce sai na jefa maka? Saboda ni ne zan zaɓa abin da zan jefa. Saboda haka wannan duk shirme ne da hayaniya. In mutum bai yarda da ra'ayinka ba, ka ƙyale shi, ka je ka yi naka ra'ayin. Ba a canza wa mutum ra'ayinsa, sai ya jefa wanda yake so, kai ma ka jefa wanda kake so. Amma tashin hankali baya biyan wata buƙata. Saboda haka masu dangi ko 'ya'ya ko ƙannai ko yayyai da suke irin wannan abun, su jawo hankalinsu a cikin lumana, su nuna musu cewa sara suka da wani riƙe takobi da barandami da waɗansu mugayen makamai ka shiga cikin taro, a gaskiya ba tsari ba ne, saboda kana firgita bayan Allah. Kuma in kana firgita mutane babu gaira babu dalili, Allah fa ba zai ƙyale ka ba don zalunci kake yi. Yauwa, ita ce shine kirana. Kuma mutane su fita, kar su ji tsoro, su fita. Wannan haƙƙi ne da Allah ya ɗora mana. Dole mu zaɓi shugabanni waɗanda za su yi mana jagoranci na gari. Haƙƙinmu ne mu fita mu zaɓe su. Kuma ni a nawa ra'ayin, jam'iyyar APC ta fito da waɗannan mutane a nan a Najeriya da Kano da ita kanta ƙaramar hukumarmu da kuma Kano ta tsakiya gaba ɗaya. Saboda haka a fita a zazzaga wa APC ƙuri'a. APC in ta samu nasara, da akwai canje-canje da za su zo rayuwar jama'a da yawa. Mu da muna wani ɓangare ne, to mun shigo, kuma shigowa da muka yi, za mu za, za already mun nunnuna abubuwa waɗanda muka ga cewa ba su dace a ci gaba da su ba in aka sake kafa gwamnati. Kuma za mu ci gaba da haskakawa da nunawa. In an ɗebe mu an samu a cikin gwamnatin, za mu tabbatar cewa mun saisaita abubuwa yadda dai ya kamata, mutane su samu sauƙin rayuwa, kuma harkokin rayuwarsu su canza ko ƙaƙa ne.
Na'am. To yanzu gashi zaɓe na gab, sannan kuma za a yi zaɓen gwamnoni kafin mu dai sake zagayowa da wannan. Menene saƙonka ga al'ummar jihar Kano, ƙaramar hukumar Kano ta tsakiya da kuma ƙasa baki ɗaya?
To ni ma ni ma ko ta mawaƙin zan yi, Baba Buhari ɗoɗar.
Da lokaci ya
4 plus 4, Baba Buhari da Ganduje. A Kano Central ga Ibrahim Shekarau. A Nasarawa representative ga Nasiru Ali Ahmed. Haka kuma a Nasarawa House of Assembly akwai Ibrahim Lugard. Ku fito ku zazzaga musu ƙuri'o'inku mu samu nasara. In muka samu nasara, kun samu nasara. Idan muka samu nasara, harkokin rayuwa ku za a yi ƙoƙari a inganta su, a rage muku raɗaɗin rayuwa. Saboda haka kira na kenan, ku rabu da hauragiya, ku rabu da eho-ehon banza, ba inda za su kai ku. Wannan ita ce sahihiyar hanya. A bar mu mu ɗora akan abin da muka, in kai shuka sai a baka kai maimai, in kai maimai sai a baka sai kai zuba taki, kuma ka zo kai girbi da kanka. Amma ba kai shuka ba wani ya ce shi zai maka maimai, wani ya ce shi zai zuba maka taki, abubuwan ba za su tafi yadda kake so ba. Kai ka san abin da ka shuka, kai ka san abin da kake so ka girba. So sai ka bi shi, ka yi tattalinsa, ka inganta shi, ka alkinta shi. Muna kira ga jama'a su fito su zuba mana ƙuri'a, su bar mana sauran.
To masha Allah, sai ka sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba. Na san
To, in muna da rai da lafiya, kafin mu sake dawowa wannan hira tamu da muke yi ta Abokin Tafiya, na tabbata Baba Buhari shine shugaban ƙasa, zai tafi taki na biyu, shi ma Ganduje zai tafi taki na biyu a gwamnansa. Duk kuma su waɗanda 'yan majalisarmu na tarayya da na jiha, su ma za su tafi taki na gaba. Malam Ibrahim Shekarau da ya shigo shine sabon sanata, shine zai zama sabon sanata na North Central. Kuma wannan abu ne da muke buri. Kuma bayan an gama wannan abu duk, ni zan ma daina harkar siyasa, sai dai in dan ba da shawara, kuma sai mu koma harka ta rayuwar yau da kullum, yadda za a inganta a alkinta rayuwar matasa don su dan samu abin yi, a ƙara musu ƙwarin gwiwa a zuciyarsu da kuma niyyarsu ta alheri. Yawwa, Allah ya nuna mana, Allah ya sa a yi zaɓe lafiya, Allah kuma ya sa mu samu nasara, Allah kuma ya ba mu sa'a a wannan harka, ya sa a yi shi lafiya a gama shi lafiya. Najeriya ta canjin mulki, ta canjin mulki lafiya ba tare da tashin hankali ba, ba tare da ko jinin ɗan tsako ya zuba ba, in ba yanka aka yi don a ci ba.
To masu kallon mu baki ɗaya, a nan shirin ya zo ƙarshe. A madadin 'yan siyasar gidan Alhaji Muhammadu Aminu Adamu Abba Boss da ɗauki nauyin kawo muku shirin Abokin Tafiya, da shi kansa a babban bakon namu Alhaji Muhammadu Aminu Adamu Abba Boss, sai wanda ya ɗaukar